Girma gwamna, ya kamata ka canza taku, ka nuna kai gwamna ne. Bai kamata a ce a Kano muna da sarki biyu ba, gwamna biyu. Bai kamata ba.
Kamar ya gwamna biyu, ciyama?
Gwamna biyu, ai muna da shi Ganduje, muna da Abba Kabir. Kaga Abba Kabir shine cikakken gwamna. To yanzu wannan abun da suka yi, sofa dan abun ne suka shirya wannan abun, duk an ga yaransa a wurin nan. Kaga ai ba zargi muke, wannan abun ya wuce zargi. Ya kamata Abba ya ɗau mataki ne nuna cewa shi gwamna ne. Ya kamata ya ɗau riga shi ma ya saka na duk wanda ya lakuce mai hanci ya lakuce mai hanci. Ba daidai ba ne. Saboda maganar gaskiya, Honorable Abba Kabir, baka da lieutenant na kusa da kai, dukkansu ba su da kirki, marowata ne, ba sa kyauta al'umma. Kai mun san mutumin kirki ne, Abba Kabir, mun san kai mutumin kirki ne, mun san kana son taimako, kana son taimaka talakawa. Duk wani abu da za a danganta ka da shi na kirki za a haɗa ka da shi, amma gaskiya lieutenant ɗinka ba su da kirki.
To, Dr. Sunusi Balarabe Duraman Zungura, shugaban ƙungiyar nan ta Mu Haɗu Mu Gyara ta jihar Kano, ga wannan gaba wani saƙo ake ɗauke da shi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Ni wannan saƙo ina so in jajantawa mai girma gwamna ne, Honorable Abba Kabir, ga wannan ibtila'i da ya samu jihar Kano da 'yan kasuwar jihar Kano da mu talakawan jihar Kano. Wannan yana jajanta mana duka, Allah ya kare gaba, Allah ya rufe asiri. Amma magana ta gaskiya, mai girma gwamna, ya kamata ka canza taku, ka nuna kai gwamna ne. Bai kamata a ce a Kano muna da sarki biyu ba, gwamna biyu. Bai kamata ba.
Kamar ya gwamna biyu, ciyama?
Gwamna biyu, ai muna da shi Ganduje, muna da Abba Kabir. Kaga Abba Kabir shine cikakken gwamna. To yanzu wannan abun da suka yi, sofa dan abun ne suka shirya wannan abun, duk an ga yaransa a wurin nan. Kaga ai ba zargi muke, wannan abun ya wuce zargi. Ya kamata Abba ya ɗau mataki ne nuna cewa shi gwamna ne. Ya kamata ya ɗau riga shi ma ya saka na duk wanda ya lakuce mai hanci ya lakuce mai hanci. Ba daidai ba ne ka bari har ka bar mutane a dinga jefa ka. Saboda maganar gaskiya, Honorable Abba Kabir, baka da lieutenant na kusa da kai, dukkansu ba su da kirki, marowata ne, ba sa kyauta al'umma. Kai mun san mutumin kirki ne, Abba Kabir, mun san kai mutumin kirki ne, mun san kana son taimako, kana son taimaka talakawa. Duk wani abu da za a danganta ka da shi na kirki za a haɗa ka da shi, amma gaskiya lieutenant ɗinka ba su da kirki, ba su da kirki, ba su kyauta mutane. Ya kamata Abba Kabir ka sa wannan rigar taka ta gwamna, ka wura kai gwamnan jihar Kano ne.
Ibi ta kan kowa kenan.
Ai magana gaskiya kenan. Ai in bai sa rigar da suke saka mai ba, yanzu ya za a zo a ce a Kano wai sarki bi gare mu? Ai Abba, dole ka sa riga.
Kowace ce ta tsaida ta yi wa wancan kariya fa.
Duk da ko ta mai kariya, ai shi kuma gwamna ne na jihar Kano. Kano yanzu ga wulakancin da aka yi sarki su musu da aka ɗauke shi ma lafiya aka kai shi wani ƙauye, ai ba daidai ba ne. Ai ya kamata a matsayinka na gwamna ka tsaya a kan diddigenka, ka nuna kai gwamna ne. Abba, ya kamata ka taimake mu, ka taimaki talakawan jihar Kano. Abba, mun ga kana da niyoyi masu kyau wanda za su taimaka a talakawa. Abba, ya kamata ka tsaya kan wannan turbar. Allah ya taimake ka. Kuma magana gaskiya, mu mutanen da muke NNPP ya kamata mu dage da yi wa Abba addu'a. Abba shi kaɗai za mu yi addu'a, domin shi kaɗai muka zaɓa. Duk wannan wanda suke tare da shi don ba wanda muka zaɓa. Wannan ya zama mara lafiya, ya kamata ka sauke shi. Kuma da wanda yake yawo ko da yaushe a bayanka da katon ciki kamar na fuskarsa ba fara, kamar an bashi labarin uwarsa ta mutu, wannan ya kamata dukkan canza su, don girman Allah ka canza su. Ba su da mutunci, ba su da kirki.
Me suke yi, ciyama?
Wallahi duk wanda ka je gunsa cewa za su yi Abba bai ce su taimake ka ba. Na je gun mutane, ba na son faɗi sunayensu a nan, amma na je gun mutane da yawa don su taimake na kai profile ɗina. Har akwai wani abokin Abban mai gemu yan akuya, na kai mai profile ɗina, ya ce wallahi ba zai iya ban aiki ba in ba Abba ne ya ce ban aiki ba. Kaga ba su da kirki, ba sa taimakon mu da muka kafa wannan gwamnati da dukiyarmu da lokacinmu da kuɗinmu. Ni yanzu municipal ba wanda bai san ni ba, na taimaka wajen kafa wannan gwamnatin. In kana da wutan, ka tambayi ciyaman ɗin ka Cilla, ko ka tambayi Bashir Sanata, su ne dai wanda suka fi kusa da kai, ka ji wacce gudunmuwa muka bayar. Ya kamata a dinga tuna da mu, a dinga taimaka mana. Mun san Abba kai mutumin kirki ne, magana ta gaskiya, amma gaskiya lieutenant ɗinka duk ba su da kirki. Akwai mutane da yawa wanda ba zan faɗi sunansu ba, amma gaskiya ka san lieutenant ɗinka wanda suke kewaye da kai ba su da kirki, kansu kawai suka sani.
Kafa wasu su ce ba dan al'umma kai abin da kai ba, misali har aka kawo wannan gwamnati, ciyama.
Ko ma dan me na yi dai na yi, tunda a yanzu din ai akwai wanda suke bibiyan mu sun fara ɗau man ɗaukar daidai.
Akwai wanda suke bibiyan mu.
Tsagin adawa kenan.
Tsagin adawa mana. Yanzu misali, Barau yana bibiyan mu, ya ɗauke mana yanzu mutane da yawa, aƙalla wanda na sani ya ɗau sama da mutum shida, kuma duk alheri yi musu wanda yaran Abba ba za su iya yin wannan alherin ba. Kaga ba daidai ba ne mu da muka kafa gwamnati kuma abin mu zama 'yan kallo, ba daidai ba ne. Dan girman Allah, Abba Kabir, muna roƙonka dan Allah ka canza lieutenant ɗinka. Ubangiji Allah ya kare mana kai, Allah ya dafa mana, Allah ya maka duk abin da kake so, Allah ya ɗora kan maƙiyanka don girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma amin. Mu duba batu na wannan iftila'i da ya faru a Kano na asarar da aka tafka. Wacce shawara za ka ba su wancan tsagi da kake maganar kuna zargin su suka haddasa wannan abu, musamman su kalli Kanan ba wai
Ai ya wuce zargi wannan, lillahi wa rasuli, ya wuce zargi. Tun kafin abin nan shi mai girma Honorable Abba Kabir ya samu labari abin da ake shirye-shirye, amma matakan 'yan sanda ba su ba shi haɗin kai ba sai da abu ya riga ya faru ya lallace. Wannan lillahi wa rasuli, dan wannan ne wannan bidiyo din nake jajanta mai girma Abba Kabir da al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Allah ya kare gaba, Allah ya kare mu daga sharrinsu da makircinsu.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona, ina yawa Abba Kabir fatan alheri, kuma ya kamata duk mutanen da muke NNPP mu dage da yau Abba Kabir addu'a. Abba Kabir yana buƙatar addu'a, mu dage da yi mai addu'a. Allah ya mana riko da hannayensa, Allah ya ɗora shi akan daidai, duk abin da ba daidai ba Allah ya kare mana shi domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To mun gode.